نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس، لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu dora akan darasinmu na Suratul Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 18. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Allah ya ce, ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Wallahu huwal ganiyyul hamid. Allah mawadaci ne, cikakkiyar wadata ta kowace fiska, kuma abin yabo. In ya sha, idan Allah ya so, yudhibukum, sai ya tafiyar da ku, ya halakar da ku, ya kau da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da sabbin halitta. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Hakan kuma ba mai buwaya ba ne a wajen Allah, ma'ana ba mai gagaran Allah ba ne. Wala taziru waziratun wizra ukra. Allah ya ce wata rai wacce take ɗauke da kayanta na laifuffukan da ta aikata, Allah ya ce ba za ta iya ɗaukar laifin wata ba.
Wa in tad'u muthqalatun ila himliha, wacce aka nauyayar da laifuffukanta, aka ɗora mata saƙon Allahnta, inda za ta yi kira ta yi roƙo ila himliha, zuwa ga nauyintan kayantan a taimaka mata, la yuhmal minhu shay'un, ba za a ɗauka mata komai a cikinsa ba, walau kana za qurba, ko da kuma ƴan uwa na jini aka nemi wannan taimakon su. Innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi. Allah ya ce iyaka kana gargadan waɗanda suke tsoron Allah ne a cikin rayukansu, a zukatansu, tsakaninsu da Allah, wa aqamu salata, waɗanda suke tsaye da sallah. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Allah ya ce duk wanda ya tsarkaka yana tsarkaka ne ma kanshi. Wa ila Allahil masir, makoma na ga Allah baki ɗaya. Dukkan waɗannan ayoyi abin da suke ɗauke da shi na saƙo, Allah shi ne abin nufi da buƙata. Shi Allah ba yi da buƙatar komai a gunka, kuma ba yi da buƙatar komai a wajen bayi, ba yi buƙatar komai a wajen kowa. Alƙiyama wuni ce mai wahala. Alƙiyama wuni ce da take ɗauke da abubuwan tsoro daban-daban a cikinta. Ɗaya daga cikin shine ba ruwan kowa da kowa. Ba ruwan kowa da kowa. Mun karanta ayoyi da suke magana yadda 'ya'ya za su guji iyaye, yadda iyaye za su guji 'ya'ya, yadda kowa zai masoyi zai guji masoyinsa. Abinda zai kuɓutar da mutum a wannan rana imaninsa da kyawawan ayyukansa. Muna roƙon Allah ya mana jagora. To yau za mu tashi a farkon aya ta 19. To sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي الأعمى والبصير
Na'am.
ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير.
Allah ya ce, wa ma yastawi al'a'ma wal basir. Allah ya ce ba za su daidaita ba, makaho da mai gani. Karatu ya dawo kan mumini da kafiri, imani, musulunci da kuma kafirci. Allah ya ce, wa ma yastawi al'a'ma wal basir. Allah ya ce ba za su taɓa daidaita ba, al'a'ma wanda yake makaho, wal basir da mai gani. Wannan ko yaro ɗan shekara 4 ka samu ya san bambancin makaho da mai gani. Walar zulumatu walan nur. Allah ya ce hakan nan dufai da haske, Allah ya ce ba za su daidaita. Ko ƙaramin yaro ne yana zaune a cikin haske, ana ɗauke wuta sai ya fara kuka, saboda ya ga bambanci tsakanin haske da duhu. Wala zillu wala harur. Allah ya ce kuma ba za su daidaita ba, ba za su daidaita ba inuwa, Allah ya ce da rana. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ya ce kuma matattu da rayayyu ba za su daidaita ba. Inna Allah yusmi'u man yasha. Allah shi yake jiyar da wanda ya ga dama. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Allah ya ce annabi ba za ka iya jiyar da waɗanda suke cikin kaburburansu ba. Ma'ana ba za ka iya shiryar da wanda ya mutu ba, domin wanda yake kan kafirci, wanda yake rayuwa ta jahiliya matacce. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Allah ya ce ba za su daidaita ba. Makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita. Wala zulumatu wala nur. Dufai da duhu da haske, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Wala zillu wala harur. Allah ce da inuwa da rana, Allah ce ba za su daidaita ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Matattu da rayayyu ba za su daidaita. Kullum Ka ci gaba da roƙon Allah ya buɗi zuciyarka ka fahimci addininka. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam.
يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Allah ya ce fa man yuridillahu an yahdiyahu, idan Allah ya nufi ya shiryar da mutum, yashrah sadrahu lil Islam, Allah sai ya buɗe kirjinsa wajen fahimtar musulunci. Ana faɗin abu kai tsaye sai ka tsinkaye shi. Shine Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak.
ألم نشرح لك صدرك.
Allah ya ce kai kan ba mun buɗe ma kirjinka. Da Allah ya ba mu Annabi Musa dama ya ce ya roƙe shi, abin da ya fara roƙo kenan, qala rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري.
Yace Allah kamun inshirafus sadr. Idan an ce zina ba kyau, in zuciyarka ba a buɗe take ba, ba za ka gane. In Allah ya buɗe zuciyarka, haɗarin a fili da ka gan shi. Idan an ce ma abu kaza ba kyau, in an ce ma abu kaza ba kyau, to ka dinga roƙon Allah ya maka inshirahu sadar domin fahimtar addininsa. Faman yuridillahu an yahdiyahu, idan Allah ya nufi ya shiryar da bawa, yashra sadrahu lil Islam, Allah sai ya buɗe kirjinsa wajen fahimtar musulunci. Duk wanda Allah ke so ya shirye da shi, abin da yake mishi. In ba haka ba, wa man yuridi an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama.
ومن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Wanda kuma Allah ya nufi batar da shi, to sai ya kuntata zuciyarsa, kai ka ce sama aka ce ya hau. Yanzu a ce ma ka hau sama ko a kashe, to ta ina da ka fara? To wallahi wani haka musuluncin yake ba shi wahala. Sallah wannan da kake gani, dukkan abin da ya shafi musulunci, to ka roki Allah. Wato ƴan uwa, shi musulunci da imani, shi kafirci da rayuwa ta jahilci, rayuwa ta dabbanci, wato rayuwa ne a cikin duhu mai zurfi. Wallahi ba za ka taɓa ganewa ba sai ran da ka fito haske. Domin ai sai da fari ake gane abu baki ne. Idan ba haske, wanda yake duhu ba zai gane yana cikin duhu. Musulunci wani irin dandali ne na keke da keke, dandali ne na haske. Duk abin da ba musulunci ba duhu ne mai zurfi. Ai kaji nan ya ce walal zulumatu walan nur, dufai da haske. Sai ka ji Allah yana cewa Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine gatan waɗanda suka yi imani, yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur. Allah na fito da su ne daga cikin dubbai zuwa ga haske. Ko annabi kaga an aiko, contract da aka bashi shine fito da mutane daga duhu. Ran da mutum ya fito hasken nan, to magana ya ƙare. Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine waliyi majibanci gatan masu imani, yukhrijuhum min az-zulumati ila nur, yana fito da su daga cikin dubbai zuwa ga haske. Shi kansa manzon Allah ya ce rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور.
Kaji ko? Rasulan, Allah ya ce manzo ne. Rasulan yatlu alaikum ayatin lahi mubayyinatin, manzo ne da yake karanta muku ayoyin Allah bayyanannu, li yukhrijal ladhina amanu wa amilus salihati minaz zulumati ila nur, don ya fidda wadda suka yi imani suke aikata ayyukan ƙwarai daga cikin dubbai zuwa ga haske. Jama'a ne muna fahimta? Duk wata alaka da Allah zai yi da kai, sai ce ka saki jiki in fidda kai daga duhu, ka saki jiki a fidda kai daga cikin dubbai. Wallahi malam, abin da musulunci ya zo da shi. Huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin, sai ya ce li yukhrijakum minaz zulumati ila nur.
هو الذي ينزل على عبده آيات الظلمات إلى النور.
Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Allah shine wanda yake sassaukar da ayoyinsa bayyanannu ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Li yukhrijakum min az-zulumati ila an-nur, don ya fidda ku daga cikin dubbai zuwa ga haske. Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin, shine yake sassaukar da ayoyi bayyanannu mabawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah sai ya ce li yukhrijakum, don ya fidda ku min zulumati ila nur, daga cikin dubbai zuwa ga haske. Ka kalli musulunci, duk wani motsin da za a yi, Allah sai ya ce ka saki jiki a fidda kai daga duhun da kake ciki. Jama'a muna fahimta? Shi kansa alqur'ani Allah ce kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min zulumati ila nur.
الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ya ce kitabun, wani irin littafi ne gagarabadan littafi, anzalnahu ilaika, da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar tambayan Allah ya ce Allah to don me ka saukar da littafin? Allah ya ce litukhrijal ladhina amanu wa amilus salihati min zulumati ila nur, don ka fidda wadda suka yi imani suke aikin ƙwarai daga cikin dufai zuwa ga haske. Jama'a ne muna ji? Duk inda ka duba motsin musulunci zaka ji ana za a fidda kai ne daga duhu zuwa ga haske. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minaz zulumati ila nur, littafi ne da muka saukar da shi gare ka don ka fidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, ila siratil azizil hamid, zuwa ga hanyar Allah mabuwayi abin yabo. Jama'a muna fahimta? Kaji Allah ya ce yana fidda mutane daga duhu zuwa ga haske. Manzansa ya ce ya fidda mutane daga duhu zuwa ga haske. Littafin ya ce ya saukar da shi a fidda mutane daga duhu zuwa ga haske. To wadda yake shan wiwi bai san duhun da yake ciki. Wadda yake shirka bai san duhun da yake ciki. Wadda yake kafirci bai san duhun da yake ciki ba. Yadda kaga waɗannan ayoyi Allah ya yi bayani, wallahi haka ne. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Idan kaga mutum a cikin kafirci, idan kaga mutum a cikin bid'a, in kaga mutum a cikin saƙon Allah, da shi da wanda baya yi, wallahi bambancin su kamar makaho ne da mai gani. Shi makaho duk abin da ya taso bai san inda zai yi ba. In zai shiga ɗakinsa a ce hannunka mai sanda tukunne ya matsa, amma shi mai gani in ya zo sai ya tura ƙofar sai ya shiga. Jama'a kun fahimta? Wallahi bambancin ke. Wala zulumatu wala nur, haka dubbai da haske. Wannan karatu da muke, inda za a ce mu dawo 12n dare ko ƙarfe 1n dare a kashe wuta a yi a duhu, zai yi? Wannan hasken yake baka nishaɗi, yake ban nishaɗi na gabatar da darasi. In a duhu ne ba zai yi ba. Jama'a muna fahimta? Wadda ya rayu rayuwa ba ta addini ba, wallahi badan badama yake yi. Ko kaga yana jin daɗi, shine yake ganin yana jin daɗin saboda bai san daɗi ba. Saboda bai san rayuwa ba. Idan ana maganan musulunci, in ana maganan imani, ka nemi taimakon Allah ka miƙa wuya, za ka ji rayuwar yadda take ita rayuwar imani. Dukkan wata dama ta alaƙa da Allah ya shiga hidimanka, ya tallafa maka, ya dafa maka, sai ka zo wannan turbar kafin ka amfani dukkan waɗannan damammaki. Allah sai ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
من الله نور وكتاب مبين. يهدي يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce albishirinku, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah ce ga wani haske daga wajen Allah, ga littafi mai bayani daki-daki. Allah ya ce ya zo muku. Za ku sarara yanzu, za ku fita a cikin duhu yanzu, za ku shiga cikin haske yanzu. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya ce albishirinku, ga wani haske daga wajen Ubangiji, ga littafi mai bayani daki-daki ya zo muku daga wajen Ubangiji. Yahdi bihi Allahu manittaba'a ridwanahu subulas salami. Da wannan littafi, da wannan hasken, Allah ke shiryas da dukkan wanda ya bibiyi yardan Allah, ya bi yardan Allah. Allah ina zaka shirye da shi? Yace subulas salam, hanyoyin aminci. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami. Da wannan littafi Allah ke shirya da dukkan wanda ya bi yardan Allah. Allah na son kaza, ya bi. Allah bai son kaza, ya bari. Dama ta nan ake samun yardan Allah. To Allah na shirye da dukkan waɗanda suka bibi yardan Allah. Kamar wani ne ya ce, Allah ina da ka kai su? Ya ce subulas salam, hanyoyin aminci. Wa yukhrijuhum minaz zulumati ila nur, kuma Allah zai fidda su daga cikin dubbai zuwa ga haske bi iznihi, da izininsa. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, sai ya nusar da su, ya dora su akan hanya madaidaici. A wani gu ya ce awa man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas.
نورا يمشي به في الناس وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce awa man kana maitan, yanzu wanda yake mace, ba musulunci, ba imani, Allah ce ba bambancinka da mushi. Ba anan ma sai ce wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Awa man kana maitan, Allah ya ce yanzu wanda yake mace, yana cikin kafirci, yana rayuwa ta jahiliya, fa ahyaynahu, Allah ce sai muka rayar da shi, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, sai muka sanya mishi wani haske da zai yi tafiya da shi a cikin mutane. Sai ce kaman masaluhu fi zulumat, ya yi da yake cikin dufai. Ba fa inda Allah ya ambaci duhu ɗaya, duk inda ya zo maganan kafirci ko sabon Allah sai ya ce dufai ne. Awa man kana maitan, Allah ya ce yanzu wanda yake mace ba addini, wallahi ba bambancinka da wanda yake mace. Fa ahyaynahu, Allah ya ce yana mace sai muka rayar da shi. Wani yana cikin rayuwar jahiliya sai ya riski musulunci, wani yana kafirci sai ya riski musulunci, wani yana shirka ne sai ya riski musulunci, wani yana sabon Allah ne sai ya riski tuba. Waja'alna lahu nuran, Allah ce sai muka sanya mai wani haske yamshi bihi fin nasi, wanda zai dinga tafiya da wannan hasken a cikin mutane, kaman mathaluhu fi zulumati laysa bikarijin minha. Allah ya ce yayi ɗaya da wanda yake cikin dufai wanda ba zai fita a ciki ba. A wani gusa ya ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi.
يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Allahu akbar. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi, Allah ya ce wanda yake tafiya yana faɗuwa akan fiskarsa. Makaho ne, idan yayi tuntube Idan yana tafiya sai ya tuntube, sai je ya faɗi rubda ciki akan fuskarsa. Sai ya tashi ya laluma ya laluma, in yi tafiya ya faɗi rubda ciki akan fuskarsa. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratal mustaqim. Allah ya ce shi yafi more tafiya ko wanda yake tafiya tiryan tiryan akan hanya, domin Allah ya ce ai an sanya mai haske yamshi bihi fil nasi, zai yi tafiya da shi a cikin mutane. Duk ka je ka duba ayoyi da suka yi magana akan manufar aiko musulunci. A wani ku ya ce matsalul fariqai kal a'ma.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Allah ya ce matsalul fariqai, misalin bangarori guda biyu, waɗansu mutane biyu, kafiri da mumini, kafirci da imani. Kal a'ma wal asam, Allah ce kamar makaho ne ko kurma, wal basiri was sami, da mai gani kuma mai ji. Hal yastawiyani mathala? Allah ce yanzu don Allah misalsalun biyu za su daidaita? Wannan makaho ne, wancan kuma mai gani ne, wannan kurma ne, wannan kuma mai magana ne, mai ji ne. Hal yastawiyani mathala? Duk inda Allah ya zo ya kwatanta maka musulunci da abin da ba musulunci ba, ya kwatanta maka imani da abin da ba imani ba, ya kwatanta maka kafiri da mumini, irin waɗannan misalsalun zai baka don ka yi saurin fikin abin da ake so a isar zuwa gare ka. Yanzu waɗannan bambance-bambance ko yara ka sa su a gaba ka musu bayani za su gane. Sun san bambancin kurma da mai ji, sun san bambancin makaho da mai gani, sun san bambancin wannan da wannan, sun san bambancin wannan da wannan. Haka musulunci ya zo domin ya fidda bayi daga cikin dufai zuwa ga haske. To amma wanda bai samu wannan katarin ba, wanda bai samu wannan gamdakatar ɗin ba, wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila. Duk waɗannan bayanai da ake da sauransu, waɗansu suna ganin ci baya ne, ku dawo ku ce ku za ku riƙe addinin da kusan shekara 1000 ya wuce, yanzu ba yayin sa da
Allah ya saka.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Ja'far, muna maimaitawa, yana daga cikin wanda ya fito da hoton rayuwar jahiliya da suka ɗanɗana kafin musulunci. Ko wannan da'awa da ake fito, inda za ku je ku yi magana da mutane akan addini, suna musulunta in kun riƙe irin yadda kuka gansu da kalmominsu da maganganunsu kafin su karɓi musulunci, wallahi suna musulunta inda baƙo zai zo bai zai gane su daga cikinku.
Allahu Akbar.
Saboda sun ɗosani wannan hasken. Lokacin da Ƙuraishawa suka yi kwamiti a bi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har Habasha, a je a musu sharrance-sharrance domin a dawo da su. Lokacin da suka je suka samu sarki Najashi, suka shirya dukkan sharrance-sharrancensu wa sarki Najashi akan ya ba da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a dawo da su, a cigaba da azabtar da su a Makka. Sarki Najashi ya ce ai bara mu ba da su ba, dole sai mun ba su dama sun yi magana.
Allahu Akbar.
Domin dama sun zo suna zube mishi bayanai, ya tattaro musulmin ya kaɗa su a tafi da su Makka. Ya ce ai ba a haka.
Adalci.
Aka je aka gaya wa musulmai, sarki Najashi ya ce a je a sanar da su ga 'yan uwansu sun zo daga Makka, sun zo ne kuma su tafi da su. Saboda haka yana neman su a fada. Lokacin da suka taso za su shigo fadan sarki Najashi, sai Ja'far wan Sayyidina Ali sai ya ce idan mun je gaban sarki kar wani ya yi magana, ku bar ni zan mai bayani.
Allahu Akbar. Allah.
Suka je, sarki ya ce ganin yan uwanku sun zo daga Makka, ga abubuwan da suka faɗa, kun yi kaza, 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 me da ku ce?
Ja'far sai ya tashi ya ce ayyuhal malik, ya ce mishi ya kai wannan mai iko, kunna qauman ahla jahiliya. Ya ce mu ɗin nan da ka gan mu mutane ne da a baya muka yi rayuwar jahiliya. Rayuwar jahiliya da Hausa in ka ga dama ka ce rayuwar dabbanci. Kunna qauman ahla jahiliyyati, ya ce mun kasance a baya mun yi rayuwa ta jahiliya na abudul asnam. Ya ce mishi a jahiliya gumaka muke bautawa. Wa na'kulul maitata, muna cin mushi. Ai mai cin mushi bai gane duhun da yake ciki ba sai ran da ya fito. Yanzu kai da kake cikin hasken, inda a kama mushi a yanka, duk yadda ake gyara shi, yawunka ba zai tsinke.
Gaskiya. Ko kaɗan. Sosai.
Haka.
Haka ne.
Ka san me yasa? Saboda fitirarka tana nan a yadda take.
Allahu Akbar. Na'am.
Inda za a kama kare ko alade a gyara, duk gyaran da aka mishi, yawunka ba zai tsinke a kan shi ba.
Ko
Ka san me yasa? Saboda fitirar. Na rantse da Allah, in ba dun musulunci ba, da watakila yanzu kana bin ƙauyuka neman mushi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi ma da yanzu baka san a ina kake ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Da yanzu baka san a ina kake ba. Yace ma sarki Najashi, wa na'kulul maitata, muna cin mushi. Wa na'til fawahish, ya ce muna zakke ma kowace irin alfasha. Sai da ta kai ma a jahiliya matan uba raba su gado ake yadda ake raba dukiyarsa. Uwar waɗannan a ba ma waɗancan, uwar waɗannan a ba ma waɗannan, kuma su je su kwanta da su. Sai da Allah ya yi doka ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Allah ya ce ai kazanta ne. Sai da Allah ya doka ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kar ku sake kwanciya da matan da ubanninku suka kwanta da ku. Wanzu wannan ba rayuwar dabbanci ba ne?
Sosai.
Allah ya ce wadda aka yi a baya ya wuce, ya wuce. Ja'far ya ce mishi wa na'til fawahish, duk wata alfasha muna zake mata. Wa naqta'ul arham, muna yanke zumunci. Akan koyin kurciya sai a yi yaki. Wa nusi'ul jiwar, muna munana maƙwabtaka, ba ruwan kowa da kowa. Duk wanda aka ji yayi a farmishi kawai sai a farmishi. Wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if, sannan mai ƙarfi yana murƙushe mai rauni. Rayuwar jahiliya kenan, ya irin rayuwar Najeriya kenan.
Na'am.
Haka ne.
Haka ne. Allahu Akbar.
Idan a Najeriya ka ɗauka wai yancin ka ɗaya ne da kowa, to ka yaudari kanka.
Gaskiya ne.
Yawa, in ka je ka taɓa wadda ya fi ka, za ka gane yancin ku daban-daban.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Yanzu kai kana jin yancin ka ɗaya da ciyaman ɗinku? Kana jin yancin ku ɗaya da gwamnan ku? Kana jin yancin ku ɗaya da ɗan gwamnan ku? Kana jin yancin ku ɗaya da ƙanwar matan gwamna?
Na. Na. Akwai bambanci. Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta?
Ba da
To yana daga cikin rayuwar jahiliya shine mai ƙarfi don ƙarfinsa ya iya taka kowa kuma ya wuce.
Amin.
Wa ya'kulul qawiyyu min ad-da'if, mai ƙarfi yana danne maras ƙarfi. Kasan idan ka samu waɗanda suka sha bokon nan ba addini, ce to ai Turai ɗin nan su ai sun san yancin mutanensu, su suna ma mutanensu adalci. Adalci haka ake adalci?
Allah.
Adalci ku zo ku danne ƙasashe marasa ƙarfi ku tatse su, ku je ku gina mutanenku, shine adalci? Wannan shine adalci? Sai an zo an